لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Yau muna 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta yi daidai da 7 ga watan Oktoba na miladiya 2022. Cikin wannan harka kyakkyawa abun koyi wacce take zuwa ta wannan kafa ta isar da saƙon manzon Allah, Aminci Rediyo. A yau Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu yau ne daren maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana daren 12. Saboda haka wannan fili mai albarka, wannan harka mai albarka ta ga ta yi duba ta karanto kissa ta haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, duk da kasancewar lokacin namu takaitacce ne. Kamar yadda yake gabata a sati da ya wuce mun karanto kasa'idu waɗanda ake gabatarwa a gurin maulidi ne ban manzon Allah. To za mu duba zuwa wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami wanda ya wallafa shi akan makasudin kissar haihuwar manzon Allah, shine Al-Faidul Muhammadi, wato Faidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, wato wanda ya magana a cikin kissar haihuwar manzon Allah. To littafin duk da yana da yawa, amma za mu duba irin abubuwan da shi wannan mai littafi Shehu Ibrahim ya kakkawo a cikin wannan littafi a takaicen takaitawa saboda lokaci. Farko bayan ya yi bismillah, ya yi salati ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ya ambaci sunansa mujarradan, shi mai littafin ya ce shi wato ya ambaci sunansa Ibrahim baya gushewa yana cikin ɗimotuwa cikin jamala ta Ubangiji. Ya faɗi wannan wato jama'a wato haimani, wato yana cikin ɗimota cikin jamala ta Ubangijinsa. Sannan ya ambaci sunan littafin da abin da littafin ya kunso, sannan ya gode wa Allah da siffofinsa, sannan ya yi shukuru a lamarin Allah, sannan ya yi kalmar shahada ɗin nan ta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, cewa ya shaida hakika annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ya yi salati da salimi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin dai wannan littafi na Faidul Ahmadi, Maulana Shawul Islami ya ce bayan haka yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya bayyana da hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ya zamana ya bayyana shine halitta, wato fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, farkon halittar Allah hasken manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya bayyana da wannan haske, sai kaji wannan haske daga haskensa kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan haske na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ginshiki na haske, yana tasbihi ga Allah tun kafin halittar lu'ulu anya, kafin halittar kursiyu da shekara 200,000. An karɓi hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta da duniya da lahira da sauran annabawa da shekara 624 kafin haka ya halicci wannan haske na sayyidina Rasulullah. Allah Tabaraka wa ta'ala daga nan ya halicci hijabai guda 12, hijabin farko na kudura, na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu na rahama, na biyar sunansa hijabul sa'ada, na shida sunansa hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na goma hijabul rufi'a, na 11 hijabul ta'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tasbihi, kamar yadda yake faɗa a cikin wani baiti Shehul Islam yana cewa laqad abadal mala wa ma thamma abidun siwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bauta wa Allah a yayin da babu wani ne ibada, wato shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga hasken sa ne aka samu al'arshi da falak. To a hijabul kudura shekara 12,000 yana tasbihi da tasbihin da ya dace da Allah, shi hasken manzo Allah. A hijabul azama ya shekara 11,000, hijabul minna wato shekara 10,000, hijabul rahama shekara 9,000 yayi, hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi, a hijabul karama shekara 7,000, hijabul manzila shekara 6,000, a hijabul hidaya shekara 5,000, a hijabul nubuwa shekara 10,000. Tasbihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake a kasancewarsa haske da tasbihai mabambanta daban-daban yana bautawa Allah. Kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin kenan. Sannan sai ya kawo kasidan nan ta Abbas dan Abdul Muttalib wanda iya bi manzon Allah muqarrara, wata kasida matsala inta min qabli hadibta fi zilali wa fi musawda'in haisu kusaful waraqu Thumma abattal bilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu. Wannan kasida doguwa ce wadda Abbas ya bi manzon Allah a gaban manzon Allah. Sannan a cikin wannan littafi na ainihin Faidul Ahmadi akwai wasu baitoci bayan wannan kasida na ta sai na Abbas, baitoci ne guda biyu wanda baitocin an danganta su na lisanin dini Ibn al-Khatib ne al-Andalusi, wato wanda ya bi manzon Allah, inda yake cewa ya Mustafa min qabli nash'ati adami. Masu duba Faidul Ahmadi za su ga waɗannan baitoci. Daga nan shi ma Shehul Islam sai ya baitoci da yawa a wata kasida, wato abadan taqu bi madhikal afuwahu ya khaira manyan tabiyar awahu, ya bi manzon Allah. Daga nan ya kawo salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kawo nan doguwar kasida, ya ce cewa an rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haske na ne, inji shi manzon Allah. Yace haskensa ne, daga haskensa ne Allah ya halicci komai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da Sayyidina Umaru, sai yake cewa ya Umaru, ka san ni ko waye? Amsa dai Sayyidina Umar ya ce bai san ko waye manzo Allah ba, domin manzo Allah babu wanda ya san hakikarsa sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi yadhiqu jami'ul kauni an haml kauni. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ka san ni ko waye, ce ba san ko waye ba. Sai ce to ni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada shekara 700, farkon abin da ya bauta wa Allah ya sujjada ga Allah haske na ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na faɗa haka ba ne dan alfahari. Shi babban alfaharin manzon Allah ka kira shi Muhammadu Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi, shi huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu, shine bawan Allah tsantsa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sani ya sayyidina Umaru, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawil mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula na kan halitta daga haske na, hasken ma'arifa na sanin Allah daga haske na, ji manzon Allah. Yace ba na faɗa haka ba ne dan alfahari. Kuma daga nan Maulana Shehul Islami yake cewa manzon Allah ya ce da sayyidina Umaru, da a dalili na ne Allah ya tattara annabawa da manzanni ya ɗauki alƙawari, wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina kenan. Ayoyin nan guda biyu na cikin suratu Ali Imrana, aya ta 81 zuwa aya ta 82, wato abin da ayoyi suke magana, Allah ya tattara annabawa da manzanni cewa sai sun yarda manzan Allah jagoran su ne sannan zai aiko su, kuma suka shaida haka za su isarwa da mutanen su saƙon cewa Annabi Muhammadu yana nan tafi. Allah ya ce to ku shaida, wanda duk ya juya baya to ya fita daga ainihin wato salaha. To su annabawa ba za su fita daga salaha ba. Bari dai ana gaya wa al'umman manzan Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa duk mutumin da ya zo ya kama wani abu ba shi yawan manzan Allah ba, to shi kenan ya zama fasiki. To wannan ayoyi rukun alƙawari Allah yi. Sannan a cikin dai wannan littafi na Faidul Ahmadi da wanda yake magana akan haihuwar manzon Allah, wanda kada mu manta yau ne daren 12, domin yau 11 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara. Saboda haka wata rana Sayyidina Jabir dan Abdullahi ya tambayi manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, ina tambaye ka me farkon halitta? Yace ya Jabiru, ka sani wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken annabin nan naka ne kafin komai. Wannan haske kasance yana kewayawa a kudura a ta Ubangiji. A wannan yanayi ba a maganar lokaci, ba a maganar wato alƙalami ko lawhul mahfuz ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko maganar rana ko farin wata ko wani mutum ko aljan. Wato da hasken nawa ya halicci komai a wannan yanayi, ba a cewa ga lokacin. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala a duk cikin wannan littafi Allah ya rarraba waɗannan hasake na manzan Allah, ma'ana ya raba hasken manzan Allah kashi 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 kashi. Wato ya halicci al'arshi, kursiyu, sammai, kasai, duniya, lahira, dukkanin da sauran halitta. To daga nan Maulana Shehul Islam ya kawo wani baiti na yaban manzan Allah, yake cewa alal mutabal mukhtar min ma'ashar bidi salatu wa taslimun min al-kulli wal ba'di. Ya kawo wannan wato baiti, ai kuma ya kawo salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya so ya halicci Annabi Adam, ya samar wa Annabi Adam matuƙar girmamawa da daraja, domin ya halicci Annabi Adam da tafin kudurarsa, kuma ya aje wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsatsan Annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujada ga Annabi Adamu, kamar yadda Alqur'ani ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan ayoyi na cikin suratul Baqara, mala'iku sun kai da Annabi Adamu, kuma Allah ya aje wannan haske na manzon Allah a tsatsan Annabi Adamu. Mala'iku sun tsaya a bayan Annabi Adamu suna kallon hasken manzon Allah sau sau. Annabi Adamu ya roƙi Ubangiji, me ke ga mala'iku ne suke tsayawa a bayan sau sau? Sai ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammadu wanda zan fita da shi daga tsatsanka, kuma shine Annabin ƙarshen zamani. Annabi Adam ya roƙi alfarmar a sa masa hasken a gabar da mala'ikun za su dinga gaba da gaba da shi, aka sa hasken manzon Allah a goshin Annabi Adamu. Sannan ya sake roƙon alfarma aka sa masa wannan haske a ɗan yatsa, wato manuni, wato ya nemi ragowar, akwai wani hasken, Allah ya ce akwai ragowar hasaken sahabban manzon Allah al-khulafa'ul arba'a kenan, hasken sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu. Sai aka sa hasken sayyidina Abubakar a ɗan yatsa tsakiya, na Sayyidina Usman, na Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan kuru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa na ɗan kuru, hasken Sayyidina Aliyu a babban ɗan yatsa. To ya kawo salatul fati a nan. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da tsarkake nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga Annabi Adamu har zuwa ga Abdullahi, tun daga sayyida Hawwa'u har zuwa sayyida Amina. Babu abin da yake da za a ce baɗala ce ta fi manzon Allah, bari dai tsarkin aure ne ya haifi manzon Allah. Allah ya tsarkake. Abdullahi dan Abbas yana cewa ya ƙirga iyaye 500 na manzon Allah duka tsarkaka ne, ma'ana ya biyo ta tsatso tsarkaka da mahaifa ta tsarkaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidina. Wasu malaman tafsiri sun ce taqallubaka fis sajidina ana nufin silsilar magabata na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To Allah ya tsarkake manzon Allah. Shi sa Imam Busiri ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lam tazal fi dhawa'ir al-kawn tuktaru laka al-ummahatu wal aba'u ma madat fataratu min ar-rusul illa bashara qawmaha bika al-anbiya. Sannan ana nan tadawurin zamani, wato tadawwar fila dawari kenan. Sai ga hasken manzo Allah yana kirkirawa a goshin Sayyidi Abdullahi dan Abdul Muttalib. Wata rana mahaifin manzo Allah Abdullahi dan Abdul Muttalib yayi bacci a farfajiyar harami, sai ya mafarki wasu sarkoki guda huɗu masu haske suna fita daga gare shi. Ɗaya sarka a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba, ɗaya kuma sarkar ta zama bishiya mai koren ganye lib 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 lib. A halittar sama da ƙasa suna jin inuwa da wannan bishiya. Ko da yawa yi gari sai ke tambaya masu fassarar mafarki, suka ce ai fassarar mafarkin ka wanda za su yi, wanda duniya za ta yi imani da shi ne za ka haifa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. To sai na Abdullahi kenan, wato ya nemi zai yi aure bayan mataye sun nemi ya aure su, sun kashe masa kuɗaɗe da yawa. Har ma ya inganta akwai wata Bayahudiya ta gano wannan haske a jikin Sayyidi Abdullahi, sai take so wannan hasken ya fita wai ta hanyar lalata. Wai wane ita? Shine ta ce Abdullahi mahaifin mazala wai zo ya lalata da ita, za ta ba shi raƙumi 100 adadin abin da aka fanshe shi. Wannan fansa wata kissa ce doguwa. Ala ayi hali masu bibiya a kafofin isar da sako za su samu wannan kissa tamu a wani program na nan gaba. Yanzu lokuta ne suke kallon mu. Saboda haka ya ce shi da yayi lalata gara ya mutu, mahaifin manzon Allah kenan, da yayi lalata gara ya mutu. Wato ya kike nema na da haram, ai da yana kare mutuncinsa ne da addininsa. To haka wata rana kuma shi sai Abdullahi ya nemi a mahaifiyarsa wadda ake kira Sayyida Fadima. Fadima sunan kakar manzon Allah. Shi annabi yana da Fadimomi da yawa. Mahaifiyar mahaifiyarsa sunanta Fadima, mahaifiyar mahaifinsa sunanta Fadima, kuma gashi yana da ya Fadima wadda ta rene shi, mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadima ita kanta. To wata rana shi Abdullahi walidin manzo Allah ya ce yana nema a nema masa auren mace mai mutunci mai kima a cikin Larabawa. Sai ita wannan mahaifiya tasa ta nemi auren Sayyida Amina saboda ta fi daraja a cikin Larabawa. Aka nemi wannan aure, aka yi auren a cikin watan Rajab, kuma an ɗau cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab daren Juma'a, wato ranar Alhamis da daddare kenan. Dan uwa, wannan karatun maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ma ne ta wannan haka kamar yadda ka sani. A daren Juma'a na Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'ikan aljanna ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, ku saurara, hakika hasken nan abun boyewa yau ya tabbata a cikin Sayyida Amina. Aka wayi gari dukkanin yunwa da matsalolin rayuwa, sai arziki ya zo musu ta kowane arziki, suka samu arziki, sai suka sanya a wannan shekara shekarar walwala da buɗe. Dabbobin Ƙuraishawa sun yi firici, dabba ta kalli dabba ta raɗa ciki ta ai an ɗau ciki da ainihin shugaban halitta fitilar mutanen duniya. Sai da Amina ta ga abubuwa na mamakai daban-daban, Allah ya yi mata hijabai. Kuma yana daga cikin lamarin wato wannan khawariqul adatu, kowane wata daga cikin watannin da manzo Allah yake ciki sai annabawa sun zo sun baiwa sai da Amina bishara. Kowane annabi daga cikin waɗannan annabawa sai ya zo ya sallama ga sai da Amina, ta tambaye shi ta ce waye kai, ya ce ni ne wane, ta faɗi sunansa zalla. Tun daga maganar shi Annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Idrisu da annabi Nuhu da annabi Hudu da Annabi Ibrahim da annabi Ismaila da Annabi Musa da annabi Isa, waɗannan annabawa kowanne sai da ya zo ya gaida sai da Amina saboda mahaifiyar shugaban annabawa ce, kowanne da irin bishara da yake zuwa da ita.
Sai da Amina tana cewa ita bata gane ma cewa ta ɗau ciki ba, bata samu laulayi ko amai kamar yadda mata suke samu ba idan sun ɗau ciki. Kawai dai kawai ta ga abin da ake kira waƙi'a ne tsakanin bacci da faɗaki, wani bayyana gare ta wani mutum bawan Allah. Sai ce, shin kin san kin ɗau ciki ko da shugaban halitta? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwarta ta kusa, in ji sai da Amina. Ya ce da ita, idan kin haife shi ki ce kina tsare shi da Allah ɗaya tal daga sharrin mai hasada, kuma ki sa masa suna Muhammadu. Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama zuwan manzon Allah, domin a wannan shekara ‘ya'ya maza aka dinga haifa zalla saboda ta zama rakiya ga manzon Allah. Sannan gidajen Qurayshawa sai da haske ya shiga da abubuwa na mamaki, girgizar katangar Kisra da ainihin zankonsa da cikar kasantattu da bushara da maganar kafewar ƙoramar sawata da tsayawarta da kafewarta da wutar Farisa da suke bautawa shekara da shekaru, shekara 1000 wutar bata mutu ba, amma a zuwan manzo Allah yana ciki a wani adadi da ya kai na watanni ya zamana wato wannan wuta ta mutu, da kuma faduwar wato ainihin kambin kan sarkin Kisra a wata na 8 ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki, har yake tambayar malamansa da bokayansa akan me yake faruwa, suka ce ai haihuwar ɗan adana ne ce ta kusa. Haka nan a cikin dare da Rabiul Awwal ɗin da muke ciki, a daren farko sai da Amina ta samu cikakken farin ciki da murna. A dare kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu da gode mana. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a cikin sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin baccinta, ya zo ya sake bata bishara ne saboda shine kakan manzon Allah. Domin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam silsilarsa ta tafi tana dangana Annabi Isma'ila, Annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim. A dare na shida ta samu cikar farin ciki da murna, kuma wannan farin cikin bai yanke ba, bai rauni ba. A cikin dare na takwas kuwa ta samu hasken yadda da wadatuwa. A dare na ainihin wato a dare na bakwai kenan hasken yarda da wadata. A dare na takwas ta samu wato harshen farin ciki da murna, yana kira yana cewa ya ke Amina, haƙiƙa haihuwar hasken haske ta kusata, haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara arzukanta sun bayyana da wadatuwarta. A dare na goma ta ji amo diriri na mala'iku suna tasbihi ga ainihin ubangijinsu su mala'iku ɗin. A dare na 11 dukkanin wahala, irin wannan dare kenan da muke a ciki a wannan shekara. A wannan dare da kuke jin wannan program ko wanda suke jin sa a nan gaba ma, to a daren 11 dukkan gajiya da wahala sun bar Sayyida Amina. A dare na 12, daren 12 ko ranar 11 ga wata kenan. Ranar 11 ga wata sai ta ji haƙiƙa alama cikin nan yana so ya fito duniya cikin naƙuda cikin sauƙi. Shehul Islam wasu Sa'adatul Anam ya kawo salati a nan, ya yi salatul fati a nan. Sannan sai da Amina lokacin da naƙudan nan ta zo mata, ita kaɗai ce a cikin gida, ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi ƙirjinta, sai dukkanin wani firgici da tsoro tafi gare ta, aka kawo mata abin sha fari ta sha, saboda su Abdul Muttalib sun tafi taron su da suke na al'ada, ita kaɗai ce a gida, saboda aka kawo mata abin sha ta sha. Sannan sai haske maɗaukaki ya saka gare ta, sai ta ga wasu mataye kyawawa dogwaye kansu ɗaya sun zo sun kewaye ta. Sai take tambayar su, a to ta ina kuka san da ni? Ɗaya ta ce ita ce sai da Maryam, ɗaya a Asiya, sauran matan aljanna ne. Sai ta ga dibaji fari an shimfiɗa, sai ta ga mazaje kyawawa larabawa ne, amma mala'iku ne suka zo da sufin mutane, wato da kofuna a hannayensu sun tula, wato yan ƙananun kofuna finjali kenan. Sai ta ga garken tsuntsaye, bakunansu na zuma ruzu ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina Allah ya yi mata hijabi, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga tutoci guda uku an kafa su, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Sai ta haifi manzon Allah. Ku tashi akan daga digai domin girmamawa ga shugaban da mutane da aljanu da sauran halitta suke girmamawa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbu Allah wa ijtaba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man izaba mawlahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrabul mabrur.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyidul mansur.
Sallallahu alaika wa ala alika وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريد المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت الذاكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكفيل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
A gurin wannan irin miƙewa saboda girman manzo Allah, kamar yadda jagororinmu magabata ke bayani, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa khasi, kowa ya shagalta cikin ainihin roƙon Allah. Bawan Allah ba zai taɓa roƙon Allah da tawassuli da sunan manzo Allah ba sai Allah ya biya buƙata. Huwa allazi lam yad'u da'in bi zikri wa lam yustajab wa dhikru aynin talazzazi. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah da dukkanin alubaiti da sahabbansa da dukkanin bayin Allah. Allah ya saka shanan mu da alhairi, Allah ya saka iyayen mu da alhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali alfarmar sayyidina Rasulullahi. Waɗannan zaɓuɓɓuka da suke tunkaro mana, Allah ya zaɓa mana mutanen kirki na gari waɗanda za su hidimta al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shirye mu, shirye dukkanin zuri'o'in mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Wala mu shi Ibrahim, Allah ya kara masa karama da faiba, saboda lamarin nashara maulidi da tsara shi a cikin tarihin manzo Allah yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a duniyar musulunci. A nan Najeriya ba za mu taɓa manta da Shehu Tijjani bin Usman ba. Shehi na shi Malam Ino, shi ma Allah ya jaddada masa rama, shi Malam Ino Madabo da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa a tare da rayuwarmu da cikin al'amuranmu duka. Allah ya biya mana dukkanin muradanmu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau wannan dare na Juma'a 11 ga watan Rabiul Awwal shine daren haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad. Allah ya biya dukkanin muradunmu, ya mana sutura alfarman Annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل هدايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل هدايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
أواه ثم هداه فادت نفر بهديه وبعيد الفقر أغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وأعلاه.
Kuma saboda duk wani lokaci za mu takaita a nan, da fatan wannan gidan rediyo Aminci Allah ya amintar da mu alfarma annabi. Naku Aminu Abubakar Mai Diwani, Tudun Wada, cikin karamar hukumar Nasarawa, nake cewa mu tara a halaka ta gaba mana yau dukkanin al'ummar musulmai murna da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haka.